Madalla, a gaida Rukayya Basha. To jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasance tare da mu a wannan ɓangare, wato na sharhin jaridu. Ɓangare na musamman da ke cikin shirin namu na karin kumallo. Inda yau muke tare da Nuruddin M. Abdallah, wato edita na jaridar 21st Century Chronicle. Wanda kuma tare da shi ne za mu duba manyan labaran da suka fice a wannan lokaci. To Nuruddin, barka da kasance da mu a nan ɓangare.
Barka ka dai.
To ina ganin kusan manyan labaran da suka fi ɗaukar hankali, wato akwai matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka ne wajen haramta haƙar ma'adanai da kuma tashi da saukan jirage a jihar Zamfara. Sannan kuma wato nasarar da Najeriya ta samu wajen fara karɓar kashin farko na allurar rigakafin cutar corona, wanda yanzu haka an karɓi kusan miliyan 4 daga cikin miliyan 16 da ake sa ran karɓa wato a wannan lokaci, wanda kuma tana ɗaya daga cikin irin matakan da ita kanta gwamnati take ɗauka domin yaƙi da wannan annoba. Wannan kuma yanzu haka Afirka Najeriya ta zama shi ƙasa ta uku wata karɓi wannan magani. To da farko bari mu fara ga wannan matakin da ita kanta gwamnatin tarayya ta ɗauka wajen hana haƙar ma'adanai da kuma tashi da saukan jiragen sama a jihar Zamfara, wani ke mun san ya biyo bayan da aka gano wannan ɗaliban da aka sace a makarantar Jangebe da ke jihar Zamfara ne. Da farko a nan ya kallaci wannan mataki da gwamnati ta ɗauka nan take.
To shi wannan mataki kusan ya zo akan gaba, ko kuma na iya cewa ya kamata ma da ita gwamnatin tarayya ta ɗauki wannan mataki a lokutan bayan da suka wuce. Shi no fly zone, abinda ake nufi kawai shine, makasudin shi shine, yanzu misali kamar yadda aka sa ma jihar Zamfara wannan no fly zone ɗin da shugaban ƙasa bada, abinda yake nufi shine ba jirgi da zai bi ta sararin samaniyar jihar yanzu, in dai ba jirgin sojojin sama ko sojojin ƙasa ba ne da suke yaƙi da 'yan ta'addan nan. Abin da ke jirage masu zaman kansu na 'yan kasuwa ko attajirai da kuma jirage ma na fasinja ba za su ringa ratsa sararin samaniyar jihar Zamfara ba. Duk jirgi da ka gani yanzu a sararin samaniyar jihar Zamfara daga yau da shugaban ƙasa ya ba da wannan umarni, to na farko ɗaya ne ko jirgin sojojin sama ko kuma a'a wani jirgi da ake aikin yaƙi da 'yan ta'addan nan a wajen. Kuma wannan yana ba su sojoji, musamman sojojin sama, dama kamar su cordoning ɗin wurin yanzu, kamar sun zagaye sararin samaniya ne. Kuma ka san idan ka tuna tun da daɗewa akwai raɗe-raɗi da ake yi cewa wai ana ganin jirage na sauka suna ba 'yan ta'adda makamai a cikin dazuzzukan nan.
a cikin
Waɗannan labarai ne da an fi shekara 5, 6 ana yin su, amma dai ba har yanzu ba a tabbatar ba. Amma dai abin da aka tabbatar a jihar Zamfara shine, kafin jihar Zamfara tana zaune ne kan ma'adinai, musamman ma gwal. Sannan kuma shi haƙan ma'adinan nan, akwai wasu manya-manyan attajiran Najeriya, yawancin su janarori ne, sun taɓa riƙe mukamai a baya, wasu ma sun shugabancin ƙasar nan. Duk su gwamnati ana cewa wannan mining lease da ma'aikatar ma'adinai ta tarayya ke badawa, za ka je ne kamar a yanka maka fili haka, sai ka je ka ɗauko kamfani. Yawanci ai yan China ke kawo wajen. Manyan manyan janarori ne, ba sai na gaya maka sunayensu ba.
Wato kusan dai kamar da tsarin da ake bayar da rijiyar mai a kudancin
Yawwa, to shi ma haka an yanka, sun je sun yi survey, su da kuɗaɗen suka je suka yi survey, suka ga abin da yake wurin da yake kuma lokutan baya.
Wato wannan abin da suke ansa wa ba wai abu ne ake illegal ba, abu ne wanda ake tare da sanin gwamnati kenan.
A hakika eh, to amma sai kuma kasa abin da ake, akwai abin da ake cewa tax evasion, tunda yanzu wurin ma ya zama baya shigowa. To kaga misali ma akwai harajin da suke bada, ai ba wai ma'aikatan gwamnati ne za su je su tabbatar, okay, ga gold din da aka hako kuma ga harajin da ya kamata a biya. Yawanci ba haka ba ne. Manyan manyan shugabannin ƙasashe ne wanda sun taɓa riƙe mukamai, janarori da ma 'yan siyasa, waɗanda yawancin su sun riƙe mukamai a jihar ta Zamfara. To su suka raba ma kansu waɗannan filayen. Kuma abin da aka tabbatar shi ne ba suna zuwa wajen filayen nan ne yawanci da jiragen sama masu tashin angulu. Na taɓa zuwa na ga wani labari wannan abin da kayan ke cewa kenan, suka ce man kaga da wani, in fa akwai wata ƙauya take ce ita bata ma san sunan shi ba, amma yanda ta kwatanta mai sai na ganewa take nufi. Ta ce kaga wurin can haka zai zo da jirgin shi ya sauka da mutanen shi da yan China. Kuma abin da zaka lura shi ne duk da ta'addanci da ake a Zamfara.
Bai fa hana haƙan ma'adanan nan ba A waɗannan wuraren ba.
Wannan guraren. To amma Abdallah, mun san cewa a kwanakin baya gwamnati ta sanya doka makamancin hakan, cewa ta haramta haƙar ma'adanan nan, amma kuma abin bai tasiri ba. To kana gani tunda a baya an yi bai tasiri ba, wannan karan zai iya yin tasiri?
Eh to a'a, ai ka san matsalar ne, akwai haƙan ma'adinai kala biyu ne. Akwai na waɗannan manya-manyan shugabannin ƙasa da tsofaffin gwamnonin da shugaban janarori da suke da waɗannan manya-manya kamar rijiyoyin man da suke sauka da suke zuwa wajen da jirage masu tashi angulu. Sannan kuma akwai abin da ake cewa artisan mining, talakawa ne irin ka irina da su ne za a je a dan haƙa wani abu a zo ana reriya, wanda suke kaiwa Erbil ɗin nan cikin Nigeria suke zuwa suke saida, wanda za a ga dalilin irin wannan haƙan ne ma da ake yi har kwanaki ya kawo wannan cutar nan ta lead. Idan ka tuna, ba da mashin suke yi ba, da hannu suke yi. Kaga ana tara rairayi, ana karkaɗe yawo, ana karkaɗe shi.
Shi da ƙarfi.
To yawanci shi hukumomi ke hanawa.
Ba wai wannan
Amma ba wancan wanda ce idan ka ji ana zuwa da manya-manyan mashina, sannan kuma ba wai da ka ake ba, a'a, suna zuwa da na'urori da ke gwada musu inda abin yake, da ake zuwa ake ɗiban shi. To misali kila yanzu idan aka sa wannan no, kuma gwamnati ta san su, wasu ma suna cikin gwamnatin, ai gwamnati ta
Da an ce da ba wai illegal ake ba, abu ne wanda yake an ba sun bi ka'ida, ka ga idan gwamnati
Idan eh to amma yanzu misali ai ko ka'ida ne gwamnati ta sa no fly zone a wajen, to ya ali kenan wurin ya zama wuri ne da ake harka ne na soji. Kamar jiha ce misali a sa mata kamar state of emergency ne aka sa a sararin subhanahu da farin, duk abin da gani na soja ne. So idan misali a ga wani jirgi, sojojin sama suna iya harbo shi.
Tunda ba bai da izini ba.
Bai ba shi da izini. To fatan mu shine Allah sa a tabbatar da waɗannan abu, saboda ka san matsalar shine shi mai ba da dokar wani lokaci shi ya karya dokar, ko kuma a'a, wanda ya ba da dokar mai karya dokar yana kusa da wanda ya ba da dokar.
Wanda yake bayan shafafe ne da mai.
Shafaffe ne da mai abubuwan kenan, saboda ai an san masu mining list na ne inda ni ne kawai zan ce a yi revoking nasu ne.
To yanzu misali, tunda shi shugaban kasan dama ya yi wani furuci a kusance a jejjen nan, inda ya magana cewa daga wayannan ɗaliban na Jangebe da ke jihar Zamfara da aka sace, ba za a ƙara sace ɗalibai ba. To wannan yana ɗaya daga cikin matakan da ke ganin cewa eh lallai zai iya yiwuwa kenan ɗaliban ba za a sake sace su ba. Wani irin matakan da za a ɗauka wanda zai hana hakan, ko ya ke ganin abin?
To muna fatan hakan ya zama ya tabbata, amma ka tuna a jihar Zamfara akwai makarantun kwana 28, ko ba a wuri ɗaya suke ba, a duk suna watse ne a cikin ƙananan hukumominta. A jihar Kano akwai kusan 71, a jihar Katsina akwai 38, a jihar Neja akwai 58, 56. Akwai kusan waɗannan adadin a jihar Sokoto. To an ce za a tura jami'an civil defense ringa gadin makarantun nan. To abin da dole ne, ba wannan matakin ba wai kawai shine mataki na wannan ba. Kuma ka duba yanzu misali abin da ya faru a Niger. Yes, makarantar Kankara da aka kwashi ɗalibai, za a ga makarantar kusan tana da abubuwan da ya kamata, tana da katanga, ɗaliban suna da ɗakuna da sauransu. Kuma ko na Zamfara nan na Jangebe. To amma ka dubi Niger, hatta signboard ɗin makarantar a kwance yake.
Wato ita kanta ba ta cikin hayyacinta.
Makarantar ba ta cikin hayyar ba. Wallahu alam, ma ba ka sai kai tunani ya ma za a koya irin wannan yanayi. To yan sandan mu gaba ɗaya ba su fi 400,000 ba. So ka raba su waɗannan jihohin da lissafa, jihar Niger, Sokoto, Katsina, Zamfara.
Sai akwai sauran jami'an tsaro kamar su civil defense da kuma
Eh to sun civil defense nawa ne? Idan yanzu misali makarantu da ke arewa, misali arewacin ƙasar nan, jihohi 18, 19 nan, ka ɗauko 'yan sanda, ka ɗauko soja, ka rarraba ka gani za guda nawa ne. Sannan kuma idan yanzu misali ka kai civil defense guda biyar makaranta, mutanen nan suna zuwa suna kaiwa 100 yadda ake ba da labari.
Kuma suna zuwa da makaman da Ba su da shi.
Suna zuwa da makamai ne. So shi harkar tsaron nan dole ne a yi, ba wai za a bari sai sun je. Yanzu kaga sun fara zuwa Kankara, suka fara zuwa ayi da suka ɗauka suka ji daɗi, wallahu alam, an je an lallaɓe su ne suka kawo abin nan, an ba da kuɗi ba ba da kuɗi ba, aka yi suka dawo da su, suka sake bullowa a Iran.
Jihar Niger.
A Kagara. Suka ɗibi na Kagara. Shi ma an je an yi negotiation ne, an yi menene ne, suka dawo da su. Suka sake zuwa. To sun riga sun ji daɗi. Muddin ba yaƙin nan aka kai musu a matattararsu ba, ba za su daina wannan abin ba. Kuma abin gaskiya, maganar gaskiya ita ce gwamnati ba za ta iya, ko da jami'an tsaron ta gaba ɗaya za ta sa, ba za su iya protecting ɗin makarantun nan ba. Wannan shine gaskiya.
Ba su da isassu.
Ba su da isassu. Oke, to yanzu misali ka ɗauki 'yan sandan Najeriya 400,000 gaba ɗaya, sauran ayyukan da suke yi ba.
Wato kana ganin da idan gwamnati tana son wannan abin ya yiwu, akwai bukatan dole a ƙara yawan jami'an tsaro, kila kuma a haɗa hannu da irin 'yan sa kai a ba su wani horo na musamman kenan, ko ya ke ganin?
Ɗaya kenan. Eh, sannan kuma dole ne a bi su waɗannan 'yan ta'addan. Ni ba wai zance wai sulhu da su ba. Na ga akwai malaman da suke zuwa ana musu wa'azi, ana ba su wane ne wane ne. To yanzu duba abin za ka je, ka je jihar Niger, tsakanin ƙaramar hukumar Rafi, Mashegu da Shiroro, akwai ƙungiyoyi na waɗannan masu satan jama'an nan sun fi 30.
A nan yankin kawai.
A nan yankin, a ƙaramar hukuma guda ɗaya. Ai gwamnan jihar Niger Abubakar Sani Bello, ai farko farko ya yi sulhu da su ai. To amma sai abin ya zama ka ya yi sulhu da 'yan jiha da 'yan ƙaramar hukumar Rafi. Sai aka zo aka sake sace mutane, sai aka ce a'a, ba wa ƙungiyoyin 'yan ta'addan da ke Rafi ba ne, su an yi sulhu da su, a'a, na ƙaramar hukumar Shiroro ne.
Su ne suka shigo.
Su ne suka shigo. Da abin ma yawa sai aka ce musu a to duk an yi sulhu da su, ana ba su wasu kayayyakin tallafi da sauransu. Sai aka ce abin bai ba a fasa ba. Sai aka ce ai waɗanda suka taho daga Zamfara ne suke shigowa.
suke shigowa cikin
Ko yanzu wanda aka yi a Neja, ai an ce yan Birnin Gwari ne suka shigo. To kaga abin za a yi ta yi ne kawai, ba ranar ƙarya misali, kuma za su iya ma rena ma gwamnati wayo. Yanzu ba misali shi Sheikh Gumi da aka zo a kwashe ayan Kagara, ai waɗanda ya je ce a'a, ba waɗanda ya sulhu da su ba ne. Na Jangebe da aka kwashe, shi ma ce a'a, ai ba wannan group din ba ne suka yi sulhu su. To kaga sun rena hankalin mutane. Kawai abu ɗaya da za a yi shine an san inda suke, muna da jiragen sama. Dole a yi musu kwaf ɗaya, magana kawai kenan. Kuma jiha ɗaya ba za ta iya yi ba. Dole sai jihohin nan masu manyan dazuzzukan nan sun haɗu. Kuma dole ne a sami a yi wani babban operation da za a yi, in wata ɗaya za a yi, wata biyu, abin da za a yi ta yi kenan sai an cimma wannan, an yi clearing ɗin wannan wurin.
Wato kana gani ne kaɗai mafita.
Kawai mafitan kenan. Amma idan ka ce ma ka yi sulhu da waɗannan, za su je su haɗa baki a sake kwashe wasu yaran. In kai magana, a to ai mu mun tuba, ba da ba mu ba ne, group ɗin wane wane ne.
Abin ya zama dai kamar
To abin ya zama wasan, ya zama kasuwanci kuma da harka ce ta kuɗi.
To ne bari mu je ga labari na gaba, wato wanda ya shafi nasarar da Najeriya ta samu don fara karɓar allurar rigakafin annobar corona ɗin nan, wanda yake zuwa yanzu an sami kusan miliyan 4 a ƙarƙashin shirin nan na COVAX, wanda kuma tsari ne wanda ita kuma hukumar lafiya ta ɗauka don tallafawa ƙasashe matalauta. Ya kake kallon tsarin da ya kamata a bi domin a ga cewa wannan allurar ta ma samu karɓo a Najeriya, sannan kuma ta yi an samu biyan buƙata, sannan an ba waɗanda cancanta?
To, ka san nan Najeriya ko ni na ji wasu suna rinɗin cewa wai allura ce za a idan kai ba za ka haihu ba. Ka shi da matsalar ɗan Najeriya kenan, particularly ɗan arewa, haihuwa, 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 haihuwa. To idan yanzu misali ana sa aka ce ka ta wannan da kake sha magunguna ana ake yi, mu da ba ma ƙera komi komi kaya mana ake yi. Idan aka ga damar shinkafar nan da muke ci ba na ake yin ta ba, duk shigo da su ake. In ana ganin ba sai a ɗiga maka ba kowa kada ya haihu da sauransu. Abin da gwamnati za ta yi ɗaya ne, ta samu malaman addini na ɓangarorin nan biyu, addinin Islama da addinin Masihiya, a bi coci-coci, a bi masallatai, a ringa mutane, sannan kuma a bi sarakuna, hakimai, masu unguwanni da sauransu. A samu ƙungiyoyin matasa, a samu ƙungiyoyin mata, a samu ƙungiyoyin mata 'yan kasuwa, market women. Su ya kamata gwamnati ta yi wannan abu. Kuma kaga misali abin da aka ɗauka ɗin nan cewa za a yi masu waɗannan manyan shugabannin a bayyana jama'a, zai taimaka sosai wajen magance wannan raɗe-raɗi da ake yi na cewa tana da wannan. Kuma kaga yanzu misali Najeriya, kaga wannan abu ya kamata mu farka. Kaga an fi grouping ɗin mutum ƙasashe matalauta ce, bai kamata a ce mana cikin wannan ƙasashen ba. Ka dubi Cuba, Cuba suna da sun yi vaccine ɗin nan, ya kamata a ce mun yi vaccine da dama, muna sayar da sauran ƙasashe. To a mu ma yanzu an yi grouping ɗin mu, sai da aka ba Ghana wannan abin Azra COVID-19 na Azra na wanda ake yin shi da jami'ar Oxford ta Ingila. Ai sai da aka fara ba Ghana tukunna kafin ma zo wurin mu, tunda kuma mu kuɗin da ba za mu je mu siya ma ba mu da shi, sai da aka yi grouping ɗin abin ya zo kawai kamar wani mun shiga an samu cikin
ayyukan ba mu da shi koko dai.
A to ina kuɗin mana? A to ina kuɗin?
Ai ba ƙaramin, duk da ake cewa mun fi kowace ƙasa tattalin arziki da ƙarfin tattalin arziki a
Ita ai ban ba tattalin arzikin jarida ba, ai a rubuce ba. Ai ka fita ka bi titin da zaka shiga wurin ka gani nan cikin garin Abuja ne, ka bi titin.
To wani abu ne wanda za a ce kila ko gwamnati ta ki sauke wani nauyi ne, ba wai batun kila babu kuɗin da
A'a, eto muna da kuɗin, amma kila ba a amfani da su yadda ya kamata ne. Kuma kila misali wannan hanyar da ake biya zuwa wajen nan, kila idan ka bi budget din ita ga hukumar Abuja, za a ga an yi ta budget din, an yi to amma ana iya cewa misali an yi budget din biliyan 1 a yi ta gaba ɗaya ko ta, amma sai a zo ƙarshen har shekara ta ƙare ba a ba da 100,000 ba. Sai contractor ya zo ya kawo muku trailer, ya kawo muku grader, sai ta yi grader hanyar duk ta samu hukura, sai a ringa zagi shi, alhalin baka san abin da ke faruwa ba. An yi budget din 1 billion, amma abin da aka bashi duka duka bai fi 100 million ba. To kaga ba aiki. To sannan kuma dole ne mu samu priorities din mu. Harkar kiwon lafiya priority ne babba.
To da cewa na ga shi mai ba shugaban kasa shawara fannin sha'anin harkar yada labarai, ko ce magana da yawun nasa, Malam Garba Shehu, ya ce za a kaddamar da wannan aikin kusan a ranar Juma'a ɗin nan. Za a kaddamar da ya asibiti na kasa da ke nan birnin tarayya Abuja, wanda kuma ya ce za a fara ga ma'aikata na wannan asibitin, ba wai manyan likitoci ba kaɗai, har ma ma'aikata da suke da shara da za a fara gwada musu. To kana ganin wannan za a iya cewa kamar shi ma tsari ne wanda yake zai nuna yiwuwar abin, sannan kuma al'ummar kasa za su amfana, za su kuma yi amana da haka?
Eh mana, ai kamar yadda ya ce, a to idan ka ji asibitin, ai ba wai babban likita ne zai ka ba, sai nurse ta ganka. Kuma kafin nurse kila sai ka je wurin front desk, ok, wani kati ne a maka wannan da sauransu, sai ka je wurin biyan kuɗi. Kafin sannan sai ka haɗu da mai shara wanda za ta dinga share ƙofofi da tsaki wannan. To idan tana da shi, kaga misali akwai matsala. Wannan tsari ne da aka ɗauka mai kyau. Sannan kuma masu hannu da shuni, yanzu ka kama ai ka COVID, ai kwanaki BUA ya ba da naira nawa ne, $1 million ko na shigo da waɗannan abu. To in aka fara haka a hankali hankali, nan da shekara ɗin Allah da kusan ana iya ma kusan kashi 2 na 'yan Najeriya. Kuma ka san sau biyu ake yi. In aka yi na farko, za a ƙara yin wani allura na biyu. Sannan kuma ina fatan cewa kafin wata annoban ta sake ɓullowa, mun yi ƙoƙari wajen Ebola zamanin Jonathan, wannan ba wannan. To amma abin da ya kamata mu shine, ya kamata a ce kafin wata annoban, ba fata ake ta sake bullowa, muna da asibitoci, masananmu da ke jami'o'i da kullum ba abin da suke sai yajin aiki. Ya kamata su shiga lab ne su san inda za su dinga kawo mana waɗannan abubuwan. Ba wai mu zauna mu an sa ma cikin ayyukan nasu, oke zai zo da ma aka kawo shi da nan, sai da aka yi celebration, har da bana na gani ana cewa vaccine din wannan Ta riga ta iso, ana murna.
Ta iso.
Bai kamata ba.
To Allah ya sauke. To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo kenan a cikin sharhin jaridar na wannan rana. A madadin shi bakon namu ne, wato edita na jaridar 21st Century Chronicle, Nuruddin M. Abdallah. To Nuri, muna gudanar lokaci da
To malami.